Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa tashar Arewa Package TV, tasha da ke kawo muku labarai kan fitattun jarumai a masana'antar Kannywood. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Yanzu yanzun nan muke samun labarin cewa babu shiga babu fita a fadar shugaban ƙasar Nijar, kuma wayar ministan cikin gida ba ta shiga, kamar yadda jaridar Air Post ta ƙasar Nijar ta ruwaito. A jamhuriyar Nijar, dakarun da ke gadin fadar shugaban ƙasa sun tsare duk wata hanyar shiga fadar a wani lamari da ba a riga an tantance ba. Sai dai rahotanni na nuna cewa yanzu haka wasu daga cikin tsofaffin shugabannin ƙasar ta Nijar na tattaunawa da sojojin domin sasanta lamarin. Jamhuriyar Nijar na daga cikin ƙasashen Afirka da suka sha fama da juyin mulki bayan samun 'yanci daga Turawan mulkin mallaka tun a shekarar 1960, inda ake juyin mulki har sau huɗu. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya ruwaito cewar masu tsaron fadar shugaban ƙasar sun toshe duk wata hanya ta zuwa gidan shugaban ƙasar da ke birnin Yamai, amma babu wani rahoto na zirga-zirgar sojoji ko harbin bindiga. Har yanzu babu wata sanarwa daga fadar shugaban ƙasar Nijar da ta tabbatar da ko akasin raɗe-raɗin juyin mulkin. Tun da sanyin wannan safiya wasu bayanai ke cewa an toshe hanyoyin shiga fadar shugaban ƙasar. Hakanan dai al'amura na ci gaba da gudana kamar yadda aka saba.